To masu kallon mu, yanzu kuma za mu leƙa jihar Kebbi, Usman, inda wasu matasa saboda tsabagen gardama suka girke buhun gero domin su ƙirga shi. To ko menene dalilin wannan gardamar?
Aiki ya samu.
Ga rahoton Murtala Faruk Sanyinna.
Lamarin ya soma ne daga wannan majalisin, inda wasu matasa na wannan unguwa ta kan gungu da ke tsakiyar birnin Yawuri a jihar Kebbi suke haɗuwa a kowane yammaci na Allah bayan dawowa daga al'amuransu na yau da kullum. Majalisi ne dai kamar kowanne, inda matasan kan haɗu suna fira da tattauna al'amuran yau da kullum. Butar shayin su a gefe, ana tafasawa ana kukkurɓawa lokaci-lokaci, kwatsam sai wannan muhawarar ta taso.
Sai mun ka fara gaddama, wasu suka ɗauki mutanen Najeriya sun yi buhun gero yawa, wasu suka ɗauki gero ya yi mutanen Najeriya yawa. To ɗaya daga cikin mu dai ne ya yanke shawaran kawo buhun geron domin mai lissafa shi kwara-kwara domin sanin adadin yawan buhun gero, kuma shine nan muke yi a zuwa yanzu.
An kuwa kawo buhun geron, kuma tuni da matasan suka soma ƙirga ƙwayoyin, aikin da suka kwashe tsawon watanni 2 suna yi har kawo yanzu.
Ɗaya, 10, 400, 2.
Ga wasu dai taron mashiririta ne kawai marasa aikin yi, yayin da wasu kam lamarin ya burge su.
Ni dai wannan na samu labari da cewa wai ana ƙirga buhun gero. Ana so a tantance a san kwara nawa ke cikin buhu. To shi ne bani ƙwarin gwiwa in zo in ga shin ai da gaske ne abin koko almara ne.
Gaskiya wannan abin da na ɗauke shi abu ne mai muhimmanci wanda yake a tarihin rayuwana ban taɓa ganin irinsa ba.
A koda yaushe nake biyowa ina iske suna wannan takaddama na shirme. Na ɗauki wannan abin shirme, a ce mutum ya zauna baya da wani abu sai ya dubi irin buhun gero zai ƙirga.
To amma matasan sun ce ba zaune gari banza a cikinsu.
Ko ba mu ba, Yawurawa suna da sana'o'in da suke yi, musamman a nan majalisar mu kusan zan ce daga ma'aikatan gwamnati ne sai 'yan kasuwa, akwai ma waɗanda suke da sana'o'i fiye da ɗaya. Kaga wannan ya nuna ba rashin aiki ba ne, hasali dai mun ɗauke shi nishaɗi.
Basarakin unguwar wanda 'ya'yansa na cikin matasan, shi ma da farko ya ga yarintarsu, amma daga baya ya sauya tunani.
Sai na ta mamaki har na so ɗan ga hotonsu. To amma da baya da na yi nazari sai na encourage nasu saboda na ga wani fanni ne na ilimi.
To sai dai wasu masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suna ganin cewa ƙasashen da suka ci gaba da haka ne suka fara.
Al'ummar da na ci gaba, irin wannan dagewa da nanacewa da kwankwancewa ita ta kai su ga ci gaba, musamman in wa wannan aikin banza ne. To akwai wuraren da in sun ka karkata sun ka mai da hankalinsu, to za ka ga an samu wani ci gaba mai yawa, domin duniya da ta ci gaba a haka aka kafa ta, wanda ake kira civilization.
Duk da yake matasan sun ƙayyade cewa ba za su faɗi sakamakon aikin ba har sai sun kammala shi baki ɗaya. To amma tuni sun gano bakin zaren takaddamar tasu.
Tun yanzu waɗanda ke goyon bayan cewa mutanen Najeriya sun yi buhun gero yawa sun saki, duk da ba a kammala ba.
Matasan dai sun sha alwashin ƙirga dukkan ƙwayar gero da ke cikin buhun, ciki kuwa har da wace ta suɓule ƙasa. Hasali ma har kwamiti suka kafa mai kula da tsince duk ƙwayar gero da ta faɗi ƙasa, aikin da suke fatan kammalawa a ƙarshen makon nan. Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA daga Yawuri a Najeriya.